أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wastanna bi sunnatihi ila middin wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah maɗaukin sarki, wadda maɗaukin sarki ya ba mu iko ya datar da mu a wannan farfajiya a wannan safiya ta 26 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1438, wanda yake mun makara kuma lokacin gaskiya kuncacecce ne, wannan maudu'i kuma mai faɗi ne. Muna fatan Allah mana dace cikin abin da za mu faɗa. Kamar yadda kuka ji malamina ya gabatar da cewar za mu tattauna akan maudu'in da ya shafi Allah ne abun tsoro ba aljani ba. To da akwai tausi'in lokaci, a ƙa'ida irin wannan muhadara kamata mu ɗan yi shimfiɗa wane ne Allah, me sifofinsa, me sunayensa, saboda mu ɗan yi tsokaci akan waye shi. Sa'an nan sai mu dawo kuma wane ne aljani. Daga nan kawai in an tashi ma za a fahimci cewar eh, ga wanda ya kamata a ji tsoronsa a bi dokokinsa, ga wanda yake fanko ne bai ma kamata a sashi a tunani ba, ballantana ya tasiri a zuciya. To amma da yake babu isasshen lokaci, za mu ɗan yi kamar shimfiɗa ne da kuma ɗan shashafawa. A farko dai, kamar yadda muka yi imani kuma muka yadda muka sani, shi aljani ɗaya ne daga cikin halittun Allah. Allah maɗaukin sarki ne ya halicce shi, kamar yadda Allah ya halicci dukkan halittu, manyansu da ƙananansu. Kowanne ya ba shi irin siffansa da ɗabi'arsa da yanayin rayuwarsa. To haka Allah maɗaukin sarki ya halicci aljani, wadda jinsi ne daga cikin jinsin da Allah ya halitta guda huɗu. A halittun Allah maɗaukin sarki akwai jinsin da Allah ya halicce su ya sanya musu hankali, amma bai sanya musu sha'awa ba. Su ne mala'iku. Su an halicce su da hasken wuta, kuma Allah ya sanya musu ɗabi'a ta hankali, amma ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sha'awa tare da su. Sai jinsi na biyu, waɗanda Allah ya halicce su ba su da hankali, suna da sha'awa, suna ci, suna sha, suna bacci. Su ne dabbobi. Dukkan nau'in dabbobi suna da waɗannan abubuwan: sha'awan ci da sha da barci da kuma sha'awa da yake tsakanin jinsin maza da mata. Amma kuma Allah bai ba su hankali ba, shi yasa ba a ɗora musu ibada ba, babu takhalifat a kansu. Sai jinsi na uku, su ne sandararrun abubuwa, ba su da hankalin, ba su da sha'awan, ba ci ba sha. Su ne duk waɗansu abubuwa sandararru kamar duwatsu da sauransu. Jinsi na huɗu su ne jinsin da Allah ya halicce su ya sanya musu waɗannan ɗabi'u na sha'awa, na ci da sha da barci da hankali. Su ne mutane da aljanu. Shi yasa aka ɗora musu shari'a, saboda an ba su abubuwan da ba a ba ma sauran asnaf ɗin ba. An fahimci wannan? Saboda haka aljanu suna daga cikin halittun da Allah ya ɗora musu shari'a, ya ɗora musu su bauta masa shi kaɗai. Kenan su ba ababen bauta ba ne, su bayan Allah ne waɗanda yake za su yi bauta. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya mana ishara a cikin Alƙur'ani: wa ma khalaqtul jin.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Saboda me?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah maɗaukin sarki ya ce: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dai don su kaɗaita ni a cikin bauta.
Ba na nufin su ciyar da ni ko su tara min wata dukiya. Ba abin da Allah yake nufi ba kenan. Manufar halittar mu saboda mu kaɗaita shi a cikin bauta. Ashe kun ga daga nan muna da wani matsayi guda ɗaya tare da aljanu ta hanyar duk mu bayan Allah ne. Abin da yasa Allah ya halicce mu, ya halicce mu ne saboda mu bauta masa. To a cikin mutane ko aljanu, duk wanda ya karkace daga wannan manufa ta ya bauta wa Allah ta hanyar kaɗaita shi, to kuma dalili na biyu na halittarsa za ta tabbata a kansa. Saboda dalilan da ya sa Allah ya halicci aljanu da mutane suna da yawa, amma babban dalili shine wannan, babbar manufar ita ce wannan, mu kaɗaita Allah a cikin bauta. To sai aka samu bauɗewa daga cikin wasu daga cikin mutane ko wasu daga cikin aljanu suka ƙi bautan, suka kaɗaita Allah, la'alla suka bauta wa junansu. To anan za su zama makamashin jahannama. Shi yasa a wani guri Allah maɗaukin sarki ce, walaqad zara'ana li jahannama.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Na'am. A wannan ayar sai Allah ce walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Lallai tabbas haƙiƙa mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane. Zara'a huna bi ma'ana khalaqa. Mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane, sai ce li jahannama. Wani dalili yasa Allah ya halicce su? Wannan lamun din lamun dalil ne, lamun ta'lil ne. Me illan halittan? Li jahannama, saboda a sa su a jahannama. Amma ga sifofinsu, Allah sa ba ma ciki. Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Ire-iren waɗannan mutane da aljanu da Allah ya halitta saboda a sa su a jahannama suna da zukata, ba sa tuna Allah da zukatansu, ba sa kaɗaita Allah tare da ƙudurce-ƙudurce masu kyau a cikin zukatansu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanduna ba sa kallon ayoyin Allah zama musu abin ɗaukan izina da wannan kallo da suka yi. Walahum adhanun la yasma'una biha, suna da manya-manyan kunnuwa ba sa jin ayoyin Allah musu ta'asiri. Sai Allah ce ula'ika kal an'am, ire-iren waɗancan kaman dabbobin gida suke. Abin da yasa aka siffanta su da dabban gida saboda tafi wuta. Sai ce bal hum adall, a'a sun ma fi dabbobin gida bata. Ula'ika humul ghafilun, waɗancan su ne rafkanannu. Allah tsare mu. To anan a takaice a gurguje mun fahimci cewa aljanu dai bayan Allah ne, halittun Allah ne, an halicce su saboda su bauta Allah kamar yadda aka halicce mu saboda mu bauta Allah. To amma Allah maɗaukin sarki ya ba su waɗansu sifofi irin nasu. Allah ya sa mu ba ma iya ganin su. Allah ya ba su gaggawa a cikin ayyukansu. Allah ya sanya jinsin maza da mata a cikinsu. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ba su waɗansu tasaliɗi, waɗansu wato iko a kanmu ta waɗansu ɓangarori. Aljani zai iya shiga cikin jikin mutum, ya yawo a cikin, ya kwarara, ya gudana yawo a cikin jijiyoyin jikin mutum, kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka nan. Sa'an nan Allah ya ba su iko su rika sabbaba mana waɗansu abubuwa wanda zai iya yi wa waɗannan abubuwan cutarwa ne a gare mu, musamman ga mutumin da yake wasa da addu'a da ambaton Allah, mutumin da ya rungumi jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da sharholiya, yana wasa da ibadansa, to shi kenan shaiɗan zai samu kansa, zai yi ƙwallo da shi yadda yake so. Wannan dalilin ya sa shaiɗanu ɓangare guda biyu ne. Akwai shaiɗanun da ba a iya gani, su ne waɗanda muke magana a kansu, aljanu, ba a iya ganin su, sai dai ka ji abin da za su maka a jikinka. To yaya za a yi a samu magance abubuwan da suke sababawa? Za mu yi bayani a takaice insha Allah. Sa'an akwai shaiɗanun da ake iya gani, su ne mutane shayatin, shayatinul insi. Za ka iya ganin su, za ku yi mukhalata da mu'amala da su, su ma ya za ka yi da su saboda ka kuɓutu daga sharrin su, za mu yi bayani insha Allah. To amma dai muhimmin abin da muke so mu sa a zukatanmu shine Mu fahimci cewa aljanu halittun Allah ne. Duk tasirin da Allah ya ba su da siffofin da Allah ya ba su ya keɓantar da su, ba su kai ɗan adam martaba da kima da daraja ba. Allah maɗaukin sarki ya nuna mana a cikin Alƙur'ani cewa ya girmama, ya karrama bani Adam. Idan muka zo gurin za mu yi bayani. Yanzu abin da nake so mu gane shine waɗannan ɓangarorin shaiɗanu guda biyu, da waɗanda ake gani su ne shaiɗanun mutane, da waɗanda ba a gani su ne shaiɗanun aljanu, kowanne da irin hanyar da ake bi a kuɓuta daga sharrinsa. Allah ne kuma da kansa ya mana bayani a wurare uku a cikin Alkur'ani. A Ibn Kathir ya ɗauko magana daga Ibn Qayyim Jauzi rahimahullahu cewa wurare uku ne, babu na huɗu a cikin Alkur'ani da Allah ya gwama mana shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu yadda za mu yi da su saboda mu kuɓuta daga sharrinsu. Ware na farko cikin Suratul Araf, Allah ke cewa khudhil afwa wa amur bil urfi.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Na'am.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Sura ta farko, Suratul Araf, Allah ya ce khudhil afwa, in shaiɗanin mutane ya maka shaiɗanci to ka riƙi yafewa, ka yafe masa, ka kawar da kai daga barin abun da ya yi. Kai dai wa'amur bil urfi wa a'rid anil jahilin, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka masa nasiha, ka masa wa'azi. In ya maka mummunan ɗabi'a ka kawar da kai, ka yafe masa, ka kawar da kai daga abun da jahilai suke aikatawa. Wannan shine maganin shayatinul insi, shaiɗanun mutane. Idan ta zo ta miki tsiya, kin san shaiɗani ya ce, ta faɗa miki maganganun banza, ta yi rashin mutunci da sauransu na shaiɗanci. In ta tashi za ta tafi, watakila ranan ba abun da za a ci ne a gidan, sai ki ɗauko 'yar 2,000 ki bata, da ɗan mudun shinkafa 5 da ɗan turmin zani na sallah. Zagin ki ta fa. An gane wannan? To maganin shaiɗanun mutane kenan, kyautata ɗabi'a gare su. Amma Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, in wata fisga daga fisge-fisgen shaiɗan ta fisge ka, shaiɗanun aljanu kenan, to Allah ce fasta'id billah, umarni Allah bar ku nemi tsarin Allah daga barin su. Al-isti'aza, neman tsari, wani ɓangare ne na addu'a. Addu'a ta kasu kashi uku: akwai al-isti'azatu, akwai al-istighathatu, akwai al-isti'anatu. Duk addu'an duniyar nan har da na lahira ma baya wuce ɗayan ukun nan. Al-isti'aza, neman tsarin wani abu na sharri da kake hangowa ko ka ji labari kar ya zo ya same ka, ma'ana rigakafi. An fahimta ko? To a nan Allah ya ce fasta'id billah, ku nemi tsarin Allah daga barin waɗannan shaidanu. Innahu sami'un alim, lallai shi Allah maɗaukin sarki mai jin addu'o'inka na neman tsari ne, sa'an nan alimun, masanin halin da kake ciki ne. Kenan shi shaidanin aljani ba yadda aka iya da shi sai an haɗa shi da wanda ya yi shi. To abu ne baka gani sai ya zaka da shi. Amma wancan da kake gani sa, aka ce in ya maka tsiya kai ka masa arziki, to sai ku rabu, sai ka zama sarkinsa. To yanzu zai maka tsiya kuma baka gani sa, to koma gurin wanda ya yi shi, laɓe a bayansa sai ya tsare ka. An je wuri na farko, muna yi ne abu a gurguje. Ware na biyu, Suratul Mu'minun, Allah maɗaukin sarki ya ce idfa billati hiya ahsan.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Na'am.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن
Man yahdurun. A Suratul Mu'minun Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗa abun da aka maka mummuna da mafi kyau. In shaiɗanun mutane maka mummunan mu'amala, kai ka masa kyakkyawan mu'amala da mafi kyawun mu'amala. Abun da ya maka mummuna kai ka masa kyakkyawa. Allah ce nahanu a'lamu bima yasifun, Mu ne mafiya sanin abun da suke siffantawa mummuna, ga irin abubuwan da suke maka. Wannan shayatinul insi kenan. Ma'ana kamar an maimaita miki wancan bayani na suratul Araf yake. An gane? To amma in shaidanun aljanu ne fa, sai Allah ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Kuma ka ce ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga fisge-fisgen shaidanu. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Kuma ya Allah Ubangiji, ina neman tsarinka daga su halarto mini. Kuskure ne ki zo ki ce gafata malam, ya ta ce wallahi aljanu sun dame ta, an yi ruqiya, an yi ruqiya. Kun san magana da kuke faɗa ko? Wai ruqiya. To ba haka ba ne kalma. An yi ruqiya, an yi ruqiya, ba su yi magana ba. To ai ba a so su yi. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ya Allah, ina neman tsari kar ma su zo mini, kar ma su halarto mini. Ai rashin zuwan nan nasu shine yafi alkhairi. Ya yar uwa, ki gane wannan. Don gashi a addu'a. Kuma malamai suka ce duk addu'an da Allah ya koyar da kansa, to wannan addu'ar tana da matuƙar muhimmanci. Yanzu iyayenki da aka ce ki musu addu'a, sai Allah bai yi shiru ba sai da ya faɗi nassin addu'an da kansa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Me za a ce musu?
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Muhallin shahid ɗinmu a ayar wa qur rabbirhamhuma, a cikin abun da aka ɗora maka ka yi wa iyaye ka musu addu'a, to ga sigar addu'an daga Allah maɗaukin sarki, ka ce ya Allah ka musu rahama. Wa qur rabbirhamhuma, ya Allah ka musu rahama, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka tausaya min tun ina ɗan ƙararrami. Wannan roƙon rahamar Allah da albarka da duk wata ni'ima tana ƙarƙashin rahamaniyar Allah ne. Allah da hikimansa sai ya ce ka roƙa musu rahama. Gafarar Allah rahama ce, shiga aljanna rahama ne, tsarewa daga azaban Allah rahama ne, duk wani ni'ima da daɗi a duniya ko a lahira duk rahama ne. To sai Allah ya ce ka ce musu ya Allah ka musu rahama, ma'ana ko me na ni'ima Allah ka musu. Kun ga wannan hikima ce ta Qur'ani. To malamai suka ce duk addu'an da Allah ya koyar da kansa tana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka ‘yar uwa, in baki haddace wannan addu'an ba, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, to ki je kiki haddace ta. Wadda daga ƙarshen darasin mu in akwai lokaci za mu faɗi magunguna kyauta saboda matsalolin da aljanu suke sababa mutum da kuma addu'o'i in akwai lokaci. In ba lokaci shikenan, abin da muka faɗa cikin wannan lokaci Allah mana albarkarsa. Saboda haka dai ware na biyu kenan daga cikin wurare uku za ki addu'a na neman tsari daga barin sharrin shaiɗan cikin suratul mu'minun kenan. Ware na uku na ƙarshe da Malam Ibn Qayyim al-Jawzi ya ce wurare uku ne babu na hudunsu a cikin Alƙur'ani da Allah ya kawo mana wannan hanyar cikin suratul Fussilat. Allah ce wala tastawil hasanatu.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Na'am.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Kyakkyawan abu, kyakkyawan hali ba za a taɓa kwatanta shi da mummuna ba. Saboda haka mutum shaiɗanin mutum in ya miki mummunan abu, To ke kuma ba shaidaniya ba ce, ke musulma ce, baiwar Allah ce, karki masa mummunan abu. Ba a kwatanta mummuna da kyakkyawa. Idfa billati hiya ahsan, ki tunkuɗe wannan mummuna abun da ya miki da mafi kyau, shine ɗabi'a mai kyau. Idan kika yi hakan nan, sai kasance tsakaninki da wannan shaiɗanin da yake miki shaiɗanci ɗin zai kasance kamar ke kya ce wata majibinciyarsa ne, makusanciyarsa, masoyiyarsa. Domin duk shaiɗanin mutum da zai maka shaiɗanci yau, ka kyautata masa, ya maka gobe, ka kyautata masa, to alal aƙalli in bai zamo a ƙarƙashin ikonka ba, to zai kame hannunsa daga barin cutarwanka. Fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Haka Allah ce, sai gashi tsakaninka da wanda akwai gaba yana maka shaidanci, sai ya dawo kamar majibincinka na kusa. Amma Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ba masu iya haka nan a musu mummunan ɗabi'a, su kuma su tunkuɗe su kyautata da kyakkyawan hali, sai waɗanda suke da haƙuri. Allah samu ciki. Saboda haka ba za ta ce ai in ta mini kaza ni kuma sai na abun da ya fi nata ba. A'a, ke ki haƙuri, ke ba irin ta bace. Allah ce wa ma yulqaha illa dhu haddin azim. Ba mai iya haka ne sai wanda yake da babban rabo, ita ce aljanna. Allah sa mu ciki. To wannan ɓangaren shaidanun mutane kenan. To amma shaidanun aljanu wanda ba a iya ganin su ba, Allah sai sake maimaitawa, wa in ma zaghannaka min shaytanu a nazgan, in shaidan ya fisge ka daga fisge fisgensa, fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah daga barinsa. Innahu huwa samiul alim, lalle Allah shi mai ji ne kuma masani ne. Ta farko suratul A'raf aka ce innahu sami'un alim, anan kuma aka ce innahu huwa sami'ul alim, aka kawo huwa saboda wani dalili wanda ba dole sai mun yi bayani anan ba. To in mun fahimci wannan duka, Allah ya halicci aljanu abokin tafiyar mu, ababen abunan abokanan tafiyar wurin bautan Allah. Kuma Allah ya gaya mana ga yadda za mu yi da su, mu roƙi Allah tsari daga barin ainihin abubuwan da suke samu. Ba wai mu ji tsoron su ko su mana barazana ba. Tsoro iri biyu ne, akwai tsoro na ɗabi'a, akwai kuma tsoro da ya ɗoru akan na ɗabi'a. Tsoro na ɗabi'a shine kamar yadda kike tsoron wata dabba kada ta cutar da ke, kina tsoron kura, kina tsoron zaki, an gane wannan? To akwai irin wannan tsoron. Duk wani abun da ya siffanta da aji tsoronsa, don kin ji tsoronsa a irin wannan sifa ba ki laifi ba. Amma kuma akwai tsoro wanda yake haɗe da girmamawa da soyayya. Kina tsoron saɓawa mijinki tare da kina son sa, kina ƙaunarsa, amma kina tsoron fishinsa, ko ba haka bane? To irin wannan tsoron shi ake so a girmama ta ga Allah maɗaukin sarki. Kina son Allah, ba wani wanda kike so sama da shi, to amma kuma kina tsoron fishinsa, kina tsoron saba masa, kina tsoron ukubarsa. Irin wannan tsoron ba a yin ta ga kowa sai wa Allah shi kaɗai. To irin waccan tsoro ta ɗabi'a ba za a hana ki yin ta ba, kina tsoron sharrin aljani. To amma haƙiƙa ba wai shi bane hadafin, haƙiƙa abun tsoro shine Allah maɗaukin sarki, saboda zai iya miki maganin kowaye, zai iya miki maganin komai da komai. Shi yasa Allah ya girmama mu. Su aljanu sai mun ci abinci, mun ci nama, mun yadda ƙashin, shi ne suke ɗaukan ƙashin, Allah ya tsirar musu da wani nama a jikin ƙashin su ci. Sa'an nan kashin dabbobinmu shi ne abincin ainihin wato kashin abincin dabbobinsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aika wani sahabi ya je ya kawo masa tsakuwa, zai yi tsarki da su, zai yi istijmar. Sai ya ce masa, amma kada ka kawo mini kashi, kada ka kawo min kashin dabba. Wannan sahabin sai ke cewa, ya manzon Allah, don me yasa kace kar in kawo maka kashi, kar in kawo maka kashin dabba? Sai manzon Allah ce, fa innahuma ta'amu ikhwanukum min aljinn. Da kashin dabba da kashin da muka ci muka yar, wannan abincin ƴan uwanmu ne aljanu, saboda haka kar mu ɓata musu shi da najasa. To ashe kaga daga nan zaki fahimci yanzu waye fi daraja kenan? Mutum. Allah kuma ya ce walaqad karramna bani adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن
Allah ne da kansa yake cewa haƙiƙa mun girmama ɗan adam, mun ɗauke shi a tudu, mun ɗauke shi a cikin ruwa, ma'ana mun hore masa tafiya a ban ƙasa kan dabbobi, mun hore masa tafiya a cikin tekuna, kuma muka azurta shi daga daɗaɗan abubuwa na ci da sha da na tufafi da sauransu. Sa'an nan muka fifita shi fifitawa akan halittu. To wannan ayar take ƙara miki isarin cewa ɗan adam ya fi aljani daraja, ya fi aljani ƙima, ya fi aljani ɗaukaka a wurin Allah maɗaukin sarki. Saboda haka bara ba abun ki ji tsoronsa ba ne. An fahimta ko? Magana ta gaba, to shin kowa na da aljani? Kowa na da aljani, kowaye, har malam liman. Wataƙila nasa aljanin ma ya fi nawa shaƙiyanci. Hadisi ya tabbatar wayan Imamu Ahmad da Imamu Tirmidhi da Imamu Muslim, ruwan Abdullahi bin Abbasin, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma minkum min ahadin illa wukila lahu qarinuhu min almala'ikati wa qarinuhu min aljinni. Qila wa iyyaka ya Rasulullah? Qala wa iyaya, walakin Allah a'anani alaihi fa aslama falam ya'muruni illa bi khair. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani ɗaya a cikin ku face sai an kusantar masa da makusancinsa, abokin rayuwarsa, daga cikin mala'iku da kuma daga cikin aljanu. Kowa na da makusanci, abokin rayuwa, mala'ika guda ɗaya da kuma aljani guda ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, har kai ma kana da makusanci daga cikin mala'iku abokin rayuwa, makusanci daga cikin aljanu abokin rayuwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, har ni ma ina da aljani, ina da mala'ika wanda yake makusanci abokin rayuwa na. To saboda ya fahimci maganansu suna magana ne akan aljani, sai ya rinjayar da maganan cewa eh, shi ma yana da aljani, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da aljani, amma sai dai shi Allah ya taimake shi akan aljaninsa, ya musulunta, baya masa umarni da kuma sai da alkhairi. To na manzon Allah ne musulunta, na Malam Usman Giyaɗe wallahi bai musulunta ba, ballantana naki. Saboda haka kenan kowa da kowa yana da aljani. Wannan aljanin ana aihuwan mutum, shaidan Iblis zai turo da ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ce, to gidan hajiya wance ta haifi ‘ya mace ko ta haifi ɗa namiji, tafi kai ne abokin rayuwar wannan ɗan har zuwa kabarinsa. Shi yasa shi aljani duk wani abun da zaki baki ambaci Allah ba, sai kun yi tare. Zaki ci abinci tare za ku ci, zaki kwanta tare za ku kwanta akan gadonki, mijinki zai kusance ki, bai yi addu'a ba, baki addu'a ba, tare za ku yi. Ko miye yana da musharaka a ciki in baki ambaci Allah ba. Shi yasa da za mu samu dama, wato maganan addu'o'in nan, isti'azan nan, wani tafik ne mai zaman kansa, awa 3 ma bari ishe mu ba. To amma dai bari mu dan gugudura. Saboda haka mun fahimci cewar kowa na da aljani. To shi wannan aljanin yana nan duk dun wala hairun, ba zai taɓa rabuwa da ke ba. Shine malaman ruqa suke ce masa alqarinu da'i, dawwamammen makusanci wadda koyaushe yana tare da ke. To in an yi rashin sa'a, ba kya ambaton Allah, ba kya zama da alwala, kina wasa da ibada, kina jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da sharholiya da sauransu kika sa a gaba, to akwai kuma waɗansu aljanun da shi wannan aljanin zai gayyato miki na daban, gwargwadon tsiyarki, gwargwadon yawan aljanun da za su zo gurinki. Shine suke ce makarinu tare, wato makusanci wanda zai iya bijirowa. To waɗannan waɗanda suke bijirowan daga baya ɗin sun fi cutarwa, sun fi jawo matsaloli. Za su jawo miki matsala a gangan jikinki, za su jawo miki matsala a ɗabi'arki, za su jawo miki matsala a rayuwarki, za su jawo miki matsala a dukkan abun da yake sha'ani ne na rayuwarki. Su ne ƙarinu tare. Su kuma kawar da kai daga barin ambaton Allah, Daga barin bin shari'an Allah maɗaukin sarki shi ke jawo su. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana wa man ya'shu an zikirin Rahman.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Hatta idza ja'ana.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Allah ka tsare mu. Allah ya ce wa man ya'shu an zikirin Rahman, duk wanda ya makance ya kawar da kai daga barin ambaton Allah mai ɗaukakin sarki, daga barin bin dokokin Allah mai rahama, tsarin rayuwarsa ba tsarin Allah ba ne, ba tsarin manzon Allah ba ne, to Allah ce nuqayyidu lahu shaytanan, za mu lulluɓe shi da wani shaytani. Ainihin kalman alqaib, wannan bawon kwai ɗin nan mai taurin nan shine alqaib. To za a lulluɓe shi gaba ɗaya rayuwarsa, sai aka kawo wani ɗansu shaidanu kan su lulluɓe shi, sai yadda suka yi da shi. Ba za ta rabu da ciwon kai ba, ciwon Kwankwaso, ita ba ta taɓa rantaɓuwa a ƙasa ba, amma Kwankwaso kamar zai fita, ga wasan jini, ga yawan fishi, ga yawan faɗa, duk bala'in duniyar na ishe ta. Saboda me? Ta kawar da kai daga barin ambaton Allah maɗaukin sarki. Saboda haka Allah ce fa huwa lahu qarin, sai wannan shaiɗan ya kasance shine makusanci a gare shi. Kuma waɗannan shaiɗanu lalle suna kange su daga hanyar Allah, kuma suna tsammani su akan hanya suke ta shirya, suna nan a raye, in ba shiryan Allah suka samu ba a haka za su mutu har sai sun je wa Allah maɗaukin sarki. Sai ka ji mutum a ran lahira na cewa kai tona tarayya na da kai bai min amfani ba, ina ma tsakanina da kai akwai nisan tsakanin gabar da yamma, tir da irin wannan tarayya da muka yi. Saboda haka a nan za mu fahimci cewar akwai waɗannan jinsin aljanu kashi biyu, waɗanda suke bijirowa mutum daga baya da wanda yana nan koyaushe. Duk ruƙuyan da aka yi, duk maganin da aka yi, shi yana nan ba za ku rabu ba. Waɗancan dai da suka bijiro daga baya su iya tafiya su rabu da mutum, kuma za su iya tafiya su yi ajiya a cikin jikin mutum su tafi abunsu, ai ta fama da jinya. Ki je a ce fibroid ne, gynecology ya yi ta duba ki ba zai gane komai ba, ashe aljani ne ya sanya miki maniyinsa a cikin cikinki. Sperm ɗin aljani wani iska ne mai zafi, sai cikin ke kumbura, ki ga babu al'adar ki, ki ɗauka kina da ciki. Wata ran sai ki ga kina yunkurin amai, duk alamu na mai ciki gashi, amma in an je asibiti babu ciki. Ke kisa ba cikin Allah da Annabi ba ne wannan. Saboda haka almuhim, wuraren da ake neman tsarin Allah maɗaukin sarki wurare ne da yawa. Akwai sigogin addu'o'i da suka zo daga Allah maɗaukin sarki wadda ya kamata ki lazunce su. Akwai waɗansu surori a Alƙur'ani da wasu ayoyi da ake so kullum alal aƙalla ki karanta su sau 8. Akwai wata aya wacce ita tafi kowace aya girman daraja da falala a Ƙur'ani, ita ce Ayatul Kursi. Wannan ayar ya zama wajibi da dole da tilas a kanki, lallai ki ƙoƙari ki iya karanta ta. Malam ya miki tafsirinta ki haddace ma'ananta. Ita ce aya ta 255 a cikin Suratul Baqara. Malam za ka karanta mana ita ba wadda mu fassara ta ba, domin su ji karatun daidai saboda maganar lokaci, saboda yana daga cikin addu'o'i na isti'aza da za mu yi bayani kafin mu zo mu faɗi magunguna akwai lokaci. Na'am.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا
Na'am.
Albarka malam. Wannan ayar akwai sunayen Allah guda biyar a cikinta. Asma'ullahi al'azam. Akwai Allahu, akwai Alhayyu, akwai Alqayyumu, akwai Al'aliyu, akwai Al'azimu. Sa'an nan tana da siffofin Allah a cikinta guda 27. Kuma tana da jumloli guda 10. Kuma tana ɗauke da siffofin Allah gaba ɗaya mafiya muhimmanci a cikinta. Shi yasa babu wata aya da ta kaita. Saboda haka na danka wannan a hannun malam, shi zai muku tafsirinta, ya muku bayaninta dalla dalla, filla filla. To ana karanta ta a wurare takwas. Ware na farko lokacin kwanciya barci, tana daga cikin addu'o'in da ake karanta ta. Ware na biyu lokacin da aka gama sallan farilla guda biyar ɗin nan, ware biyar kenan. Bayan asuba, bayan azahar, bayan la'asar, bayan magharib, bayan isha. Kin ga wurare biyar da wancan na barci wuri shida. Ware na bakwai lokacin ambaton Allah na safe, azkarus saba. Ware na takwas lokacin ambaton Allah na yamma, azkarul masa. Kar ki yadda ki rabu da ambaton Allah. Ambaton Allah shi ke jawo miki duk wani tsari. Sa'an nan ana karanta kulhuwa, falaki, nasi a waɗannan wurare guda takwas inda muka faɗa. Lokacin kwanciya barci, duk bayan sallolin farilla, in bayan sallan asuba ne kulhuwa uku, falaki uku, nasi uku. In bayan sallan la'asar ne a kulhuwa uku, falaki uku, nasi uku. Amma sauran sallolin kafa ɗaɗɗaya ne. Sai kuma lokacin kwanciya bacci kulhuwa uku, falaki uku, nasi uku. To idan mutum yana da matsalan aljanu, akwai addu'o'i da ake ƙara masa banda normal addu'a da ake so kowa ya riƙa yi. Idan kina da matsalan aljani, aljanin nan duk abun da ake yi na matsala da shi ake yi. In sihiri ne akwai aljani a ciki, in kambun baka ne akwai aljani a ciki, in shafan aljanu ne, dama shafan aljanu ake ce miki, akwai aljani a ciki. Kuma kowanne da alamominsa, kowanne da yadda ake bi a magance shi. Kuma akwai buƙatan ki gane to yanzu matsalan ki ne, sihiri ne ko kuma kambun baka ne ko kuma shafan aljani ne. Sai an gane wanne ne tukuna kafin a ɗauki matakin da za a yi magani. An fahimci wannan? To amma babban magani shine addu'a. Saboda haka idan kina da matsalan sihiri ko kina da matsalan kambun baka ko kina da matsalan shafan aljani, to ana so ki karanta ayatul kursiyun nan kafa 100 da safe, kafa 100 da yamma. Za ki karanta kuliya, kulhuwa, falaki, nasi duk bayan sallan farilla kafa 11. Bayan waɗancan wanda ake karantawa da muka fara bayanin su, wannan ƙari ne akan saboda wannan matsalar da ke da ita. An fahimci wannan ko? Sa'an nan yana daga ciki addu'an shiga bayan gida. Bayan gida mazaunin aljanu ne, mazansu da matansu. Yana da matuƙar muhimmanci in za ki shiga bayan gida, ki tsare laduban shiga bayan gida da shari'a ta bayyana za ki tsare. Kafin ki shiga za ki addu'a, ki ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Duk sun zo a hadisai, amma babu lokaci, bara mu iya bayyana hadisan ba gaba ɗaya, sai dai mu ɗan shashafa. Sai ki shiga da kafan hagu. In kika gama buƙatar ki, in kika fito za ki ce ghufranak, ma'ana ya Allah ka mini ni'ima, na fitar da ƙazanta wadda ko kuɗi nawa na biya ba zan iya biyan wannan ni'imar da kamin ba. Saboda haka tunda na samu tawaya a gurin gode maka, kawai ina roƙonka ka gafarta mini. Shine ma'anar ghufranak, ka gafarka. Sa'an nan yana da matuƙar muhimmanci addu'an fitowa a gida. Idan kika yi ta za ki samu tsaro da kariya daga shaiɗanun mutane da aljanu. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Wato shi musulmi an umurce shi da yawan ambaton Allah. Babu wani abun da Allah ya umarni da ai da yawa bai sa masa ƙaidi ba irin zikiri. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Me Allah zai mana?
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم
Muhallin shahid ɗina, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambaton Allah mai yawa, wa sabbihuhu, kuma ku tsarkake shi, bukuratan wa asila, safiya da yammaci. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Manzon Allah ya ce kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalmomi masu sauƙi faɗa guda biyu akan harshe, ladan su mai nauyi akan mizani, ababen so a gurin Allah mai rahama, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Shi yasa ba wai da idon ki biyu ba, a cikin barci ma ba a barki ba. Sai da aka ce in za ki juya a cikin barci, kina kwance gefen hagunki ya gaji za ki zuwa gefen dama, ko gefen dama ya gaji za ki juya gefen hagu, shi ma akwai addu'an juyawa a cikin barci. La ilaha illallah rabbus samawati wal ardi, la ilaha illallah al-azizul Ghaffar, rabbus samawati wal ardi wa ma bayna, la ilaha illallah al-wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul Ghaffar. Ita ce addu'an juyawa a cikin barci. Ki duba Hisnul Muslim akwai a ciki. To ya ƴar uwa, a barci ma ba a barki ba, ballantana idon ki biyu. Maganin aljani kawai kenan. To amma in ya sanya miki waɗansu cututtuka, musamman abin da muka lura da shi, abin da ya fi yawa a cikin al'ummarmu a nan shine ashik, aljani mai auren mata, shine ya fi yawa. Wata matar ba za ta gane tana da shi ba sai an yi aurenta sai ya bayyana. Wata sai ta haifi ‘ya'ya ma sai ya bayyana. Ashe akwai waɗansu ɗabi'u da take shi yake sata. Wannan ashik ɗin yana da matsala. Saboda haka kiyaye addu'o'i da ɗoruwa akan magunguna suna da muhimmanci. To tunda mun ɗan taɓa addu'a, saboda kan lokacin ya tafi, bari mu ɗan faɗi wasu daga cikin magunguna. Kyauta fi sabilillahi wa rasulihi wa mala'ikatihi wal yawmil akhir. Kun ga habbatu sauda? Habbatu sauda shine jigo. In kuka samu garin habbatu sauda, kamar yadda kuke sa garin daddawa a miyanku, to ya kamata ku lazanci amfani da habbatu sauda, ku riƙa sa garinsa a miyanku. Amfani da habbatu sauda wurin abinci yana magunguna da yawa, yana magance shafan aljani, yana magance sihiri, yana magance kambun baka. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ki samu mansa, ki karanta addu'o'i da ya sawwaka a ciki, ya zamo kina sha, kina shafe jikinki ke da 'ya'yanki. Zai zama miki tahasini, kariya da tsari insha Allah. Ba za ki wani ɗaure-ɗaure ko wani abubuwan da shari'a ba ta yarda da shi ba, a'a. In kika lazunci addu'o'in nan da magungunan da suka tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ga kin samu tsira. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sa'an nan a ruwan Zamzam, ruwa mai albarka wadda babu ruwan da ya kai shi daraja, yin amfani da shi ke addu'o'i a ciki, kina sha, kina shafawa a matsayin neman waraka ko a matsayin tsari, yana da matuƙar muhimmanci. In baki samu ruwan Zamzam ba, to za ki iya samun ruwan sama, shine mai daraja mai kima ta biyu. In kika tara ruwan saman nan sai ki karanta abin da ya sawwaka. Wannan yana daga cikin babin kariya da kuma tahsini. Ba yadda za su yi da ke. Akwai wani bawan Allah, mutumin Zaria ne, mazaunin Kano, Allah masa rasuwa, malami ne, babban malami. Ya yi ma rubuce-rubuce na waƙe da Hausa da Ajami. Ya rubuta wani littafi yana faɗan halayen mata. Yana cewa ya bismillah Allah mai abu mai kowa mai komai, ba ni fasaha ba ni zalaƙa, za ni bayani na a fahimta, za ni bayanin halin mata, zo kusa in na faɗi ka rubuta. Ya faɗi ɗabi'u da halayen mata. Kun so sai a hankali kuma ko? Kuma wani lokacin in kuka tada tsayenku kuma kaman waɗansu jinnu jinnun ne. Allah shi yadda ku. Wai wani ya ce, mace ce mai sa karance, mai ci ta mance tun kafin a biya rancen. Mace mance maka makirci. To yanzu wannan in ba jinnu jinnu ba waye wannan? Saboda haka wannan bawan Allah malamin ɗan.